Azim.
وعن أبي هريرة رضي الله عنه صلى الله عليه وسلم.
An karɓo daga Sayyidina Abu Huraira, Allah ya ƙara yadda a gare shi, cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama.
عنه صلى الله عليه وسلم.
Daga shugaba sallallahu alaihi wasallama.
أنا سيد ولد آدم يوم القيامة.
Shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce, ni ne shugaban mutane ranar alkiyama.
وأول من تشق عنه القبر.
Ka gani, shine ma'anar wato gane sha'anin zancen shugaba. Ya ce a wunin alkiyama duk wanda ije filin kiyama ni ne shugabansa. Ana awwalun nas yawmul qiyama. To kaga maganar duniya kuma ba a yin ta. Duniya dama Allah ya ce wal akhiratu khairun wa abqa. Lahira ba ita ce wanzajiya ba, kuma ita ce mafi alkhairi daga duniya. To duniya ko maganar ta ma ba a yi. Siyada a duniya ya dai raba ta, iba wannan, iba wannan, iba wannan. In ka ga ɗaukaka da muƙami da martaba maratibu duk daga albarkacinsa ake samu. Sallallahu alaihi wasallam. To ya ce a filin alkiyama ni ne sayyidun nas.
وأول من ينشق عنه القبر.
Ni ne wanda shabbaki na zai buɗe in fara tashi. Duk kaunu kowa ina kwance, to ni ne zan fara tashi.
وأول شافئ.
Ni ne farkon mai ceto.
وأول مشفع.
Shi ne shehu yake masa cewa ana awwalu kaza, awwalu kaza, awwalu kaza ɗin nan. Shehu ya ce a ya awwalan lil awwalina, ya farkon duk wanda yake na farko. Sallallahu alaihi wasallam. Ni ne farkon mai ceto, ni ne farkon wanda za a bawa ceto.
وعن ابن عباس رضي الله عنهما.
An karɓo daga Ibn Abbasin, Allah ya ƙara yadda a gare su.
أنا حامل لواء الحمد يوم القيامة.
Saboda a nan nan, a ran nan, idan a duniya ba a taɓa masa yabo ba, ran nan za a yi masa yabo. Saboda a ranar alkiyama fage ne wanda ike mai ban mamaki. Gidaje ne guda biyu ba na uku, ko wuta ko aljanna. In mutum ya aka duba wuta baya nan, to yana aljanna. In an duba aljanna baya nan, wal iyazu billahi, yana wuta. Wutan nan tashin hankali ce. Wuta ta kai muntahan musiba. Kaji shehu yana addu'a yana cewa a jirni minan nirani ma biya daqatu liru'yati niranin fajismi ya qad wahan. Ya Ubangiji, ina so albarkacin shugaba ka sa kan na ga wuta. Iyo, domin ɗan adam ba zai iya samun dama ya ga wutar jahannama ba. In ya ga wuta halaka zai, narkewa zai yi, ba in shiga ciki ba ba. Za a zo da mutum wanda irin waɗanda ba su taɓa jin wahala ba sai dai a sunanta, sai dai suna, ba su taɓa shan wuya ba a duniya. In aka sa shi a wuta sakan ɗaya aka fito da shi, ce ka taɓa jin daɗi? Ya ce billahi lazi ban san ma sunansa ba ma. A ɗauko wanda ya taɓa faɗawa cikin musiba a rayuwa har in mutu a cikin wahala yake, a sa shi a filin aljanna a fito da shi. Ka taɓa shan wahala? Yake ban san labarin ta ba, ban taɓa jin ta ba. To wayannan gidajen guda biyu kowanne ya kai mun ta hasa. Ita wuta a bala'inta ta kai bala'i. To a ran nan kowa yana kallanta. Idan an ma hisabi za a ɗauki aikinka gaba ɗaya a sa masa wani sirri na halara, Sai ya zama kamar fitila, sai a danƙa wa mutum a ce to riƙe nan, in ya riƙe sai a ce to kama hanya. Ba wai kuma an ma hisabi cikin mutane za ka koma ka ci gaba da yawo ba, a'a, daga an ma hisabi to sai a ce hau siraɗi ka tafi. Ƙur'ani ko ya ce wa in minkumu illa wariduha, kowa sai ya hau kan wannan siraɗin. Kana ala rabbika hatman maqdiya, doka ce an buga sitamfi daga fada Allah, an ce kowa sai ya hau nan gurin. Shugabanmu ya ce gada ce, ƙasa kuma wutar jahannama ce. Wutar jahannama ce a ƙasan siraɗin. Shi kuma ba makari a nan, ba makari a nan, kuma kamar silin gashi yake, haka mutum zai hau. Kuma ita wutar jahannama duhu ne da ita, baƙiƙirin ce. Abin da zai haska wa mutum shine wannan sirrin ikhlasi da sirrin ƙaunar Annabi Muhammadu, sirrin mahabba da Allah yake cewa nuruhum yas'a baina aidihim. Wannan hasken na sirrin mahabba shine sirri, shine ƙarfi, shine sinadarin da za a samu a haska da shi. Haske shine magana. To idan shugaba ya ce wani da an ba shi hasken nan, malam in ya haska duk tafiyar komai nisanta da ya ɗaga ƙafarsa to hasken ne zai janye shi gaba ɗaya, zai tsallakar da shi daga wannan siraɗi, taku ɗaya ya wuce wasa. Ya ce wani kowa gwargwadon ƙarfin tafiyarsa, har sai an zo da wani fitilar tasa ba ta fa wutar yola ba, wani ƙwaro da damuna za ka gan shi yana ƙyallin wuta haka, ya rasa inda zai yi haska ya samu inda zai sa ƙafarsa. To idan ya ga irin waɗannan rijalin sun taho za su wuce, unzuruna na ƙata bismin nurikum, ku taimaka ku ba mu mu ɗanɗani wannan, mu ɗosani wannan hasken naku. Ya ce a'a, ai ba su suke bayarwa ba, su ma ba su aka yi. Ilar ji'u wa ra'akum faltamisu nuran, ku koma kuma ku je ku nemo naku hasken. Suna juyawa sai su ɗauka wai baya ake nufi, a nan duniya ne ake magana. Kar mutum ya shagalta i watsar da lamarin Ubangiji, i watsar da lamarin shugaba, bai san lamarin manzon Allah ba, ba shi da hazzi a cikin tatacciyar mahabban nan da Allah yake buƙata a yi mar. Mutum sai ya je sai ya ga ashe da Ibn Ata'illah yake cewa al'amalu suwarun ƙa'ima, duk ayyukan nan da kake jin da gani na ayyukan gaɓai kamar waɗansu suwaru ne, kamar waɗansu azaru ne aka jijjingine su. In kaga sun fara aiki to an samu sirrin ikhlasi ya shiga ciki, an samu sirrin ikhlas, an samu sirrin shugaba, mahabba annabi ta yi ƙarfi, to sallah ya tafi ma aiki, azumi sai ya yi aiki, komai na ayyukan shari'a da aka ce a yi sai kaga suna aiki, sai zama ana izinarsu. Amma mujarradin iyayensu ba a samu da Allah ya ce wa ma umiru illa liya'budullaha, sai da ikhlasi ya ce mukhlisina lahu dina, an tsarkake addini, an samu tatacciyar matafiya zuwa ga Allah. To shine wannan samun wannan kuwa shine annabi manzo Allah, shine in an same shi da shine abin da za a tafi zuwa ga Allah da shi. An je ga Allah aka duba, ya duba ya ga ba shugaba a ciki, watsar da mutum zai yi. Wannan ka'ida ba ta saba ba. To a ran nan mutum yana ji yana gani ga waccan wutar, idan mutum ya zulma zai fada ciki, in ya fada sai ya shekara 500 ma bai fada kasan jahannama ba saboda bala'inta. To shikenan mutum yana kallo ya san cewa wuta ta tabbata, Kamilu zati sai ya ce na cece ka, ba za ka shiga wutar ba wallahi. Shikenan a ganin ka wani irin yabo za a yi masa a ran nan?
Eh, a ran nan za a faɗi Muhammadun da gaske. Shine za sunansa kenan dama, abin yabo. To mazharin hamdu ne zai bayyana sosai a wannan rana ta alkiyama. Isa Allah, in Allah ya ga dama, kowa daga kabarinsa ba sai ya kai shi aljanna ba, na wutar a yi transfer ɗinsa a wurga shi shikenan. A so yake sai an tashi ya nuna wa mutane wannan shugaban. Shi ne muradi malam. To shi ne ya ce ni ne farkon kaza, ni ne farkon a komai ma, shi ne farko, sallallahu alaihi wasallam.
وعن ابن عباس رضي الله عنهما.
An karɓo daga Abdullahi ɗan Abbasin, Allah ya ƙara yadda a gare su.
أنا حامل لواء الحمد يوم القيامة ولا فخرا.
Ni ne zan ɗaga liwa'ul hamdi a ran nan. Wata tuta ce malam, duk wanda baya nan ya shiga uku. In ya ɗaga ta, to ƙarƙashin wannan tutar, to kowa ya zo ya taru a nan, in dai ɗan sa'ada ne. ‘Yan wuta kuma ba su shiga nan gurin ba.
وأنا أول شافئ وأول مشفع ولا فخرا.
Ni ne farkon mai ceto, ni ne wanda za a bawa ceto ba tare da alfahari ba.
وأنا أول من يحرك حلق الجنة.
To ni ne ma wanda farkon wanda, ni ne wanda zai motsa to ai dama ba wanda zai taba halka aljanna sai shi. Idan an zo, duk wanda aka yi masa hisabin nan, aka ba shi takarda, da yake cewa fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa sawfa yuhasabu hisaban yasira wa yanqalibu ila ahlihi masrura. In an ba wa mutum takardarsa a hannun dama, to wannan yan aljanna kenan. To za mutum sai ya karɓi takardar nan ya tsallake siraɗi. To da an je ƙarshen siraɗi, to nan ƙofa aljanna take. To sai mutum ya zo da takarda, shi cikakken ɗan aljanna ne. To ga takarda ta, to kaga ƙofar a buɗe ne ko baka ganta a buɗe ba? Ai a rufe take. To za ka iya buɗewa? Ba ga iyawa. Zuwa inda za a taɓa ƙofar ma ba Allah bai rubuta wani ɗan adam zai iya zuwa gurin ba. Saboda haka sai a ce to je ka tsaya, je ka tsaya ka jira, ka jira wanda zai buɗe ta ya zo. Ba shine miftahul jannati ba? Sayyidina miftahul jannati ina daga cikin sunayensa, sayyidina miftahul jannati, mabuɗin aljanna. To shikenan, wannan ƙasaitacce daga cikin salihan bayi ya zo, a ce to tsaya ka jira tukunna. Kowa ina zuwa, in ka zo ka tara ana jira, kai ma jiran za ka. To baki ɗayan duk wanda zai shiga aljanna sai ya yi wannan jiran, zai jira shugaban hamdu ya zo. Annabawa da salihai da shahidai da kowa sai ya tsaya ya jira zuwan annabi. To a cikin matakan ceto, to wannan ma yana daga cikin matakan ceton da zai yi a ranar alkiyama. Su kansu 'yan aljannan sai ya cece su, domin in bai zo ya cece su an buɗe ƙofar ba, waye zai shiga? To haka za a yi ta zama sai an dawo, kuma babu abin da ake sauraro irin ake ƙauna irin aji an ce gashi nan ya taho. Wasu ma suka ce wannan shine almaqamul mahmud, saboda kowa da annabawa da mursalai da shahidai da salihai da mutanen kirki da kowa da kowa, abin da ake so, babban bisharar da ake so a ji an ce gashi nan ya taho fa. To shi kenan, an san lokacin shiga ya yi. To shi ko ina zai taho? Ya ce Allah ya gaya masa, ya ce wala saufa yuɗika rabbuka fatar ba. Ya ce zan ta baka, zan ta baka, zan ta baka har sai ka ce ka yadda. Yace ya zan yadda kuwa ba wani a jahannaman taho? Sai ya ta fito da su, ta fito da su. Nan zai faɗa ya ce har sai ya je wanda a zuciyarsa akwai imani kamar ƙwayar zarra, zai ce tashi ka fita, kai ma fita daga wutan nan. To shine yaban da za a yi masa da ba a taɓa yi masa yabo kamar wannan ba, sallallahu alaihi wasallam.
فيفتح لي فأدخلها.
To sai ya ce ni ne idan na zo, ya ce ga fuqara'ul mu'minina ɗin nan wajen mutum biliyan kaza sun kewaye shi, ga mala'iku, ga shi akan buraka ya sa korayen kaya, ina tafiya ana masa gaisuwa, ana masa kirari, da halittar mutum da aljanu da mala'iku da kowa da kowa yana gaishe shi. To zai taho, idan ya zo zai sauka, idan ya sauka zai kalli gaba ɗayan halittar da Allah ya rubuta su shiga aljanna da waɗanda duk ya cece su gaba ɗaya an haɗu ana ta kirari. Malam malam a ran nan shagali yake malam. Amma kana nan duniya dan wani mukami na kwana 3, na kwana 2, na minti 3, na minti 4 ka sauka, ko kana kai ma an make ka shikenan an kai ka kabari an binne ka. Daga wa daga cikin waɗanda suka riƙe manya-manyan mukamai na shugabanci yanzu akan kaburburansu sai tsuntsaye ne kawai suke kuka, ba komai, kuma wannan abin ya tafi ila yawmul qiyamati. To kaga wannan duk ba shine Allah ya ce nan ba komai ba ne nan duniya. Ga inda shagali yake a can, wanzajjan al'amari da Allah ya ce wal akhiratu khairun wa abqa. To manzo Allah ya ce ni ne wanda zan je in kama ƙofa aljanna, a jikin makullinta akwai halka dama kamar yadda aka faɗa. To zai kama halkar dama an yi ta ne don a buga ta, in ya buga ɗaya biyu sai a ce da ya ƙwanƙwasa ta shi kenan, sai a ce wane ne? Sai ya ce sai in faɗi sunana, sai in ce Muhammadu. To wannan kaga sunan, billahi lazi duk wanda kaga ya shiga wannan aljannan wannan sunan ne ilillibe shi. Hamdu ba Muhammadu. To sai da shi, in babu shi ba shiga aljanna. Sai ce Muhammadu, sai mai gadin aljanna ya ce duka umirtu Allah aftaha li ahadin qablaka. Ke dama kai ne wanda aka ce idan dan da aka zaunar da ni a nan Allah ya ce kan buɗe ƙofar nan na ji an buga ta. In na ji an buga kuma in ce waye, umarni ne. To idan na ji ba sunanka ba ne kan na buɗe ƙofa. Babu sunan da zai buɗe aljanna sai kai, sai sunanka. To shi kenan sai a buɗe ƙofa sai ya shiga.
فيدخلها معي فقراء المؤمنين ولا فخرا.
Sai shugaba ya ce sai ga baki ɗayan fuqara'ul mu'minina su shiga tare da ni. Ba fa ana nufin fuqara'u waɗanda suke ba su da ko kwandala a duniya ba fa wannan ake nufi ba fa. Shi faƙar ɗin nan muƙami ne, muƙami ne, wasu wani sirri ne na sirrin halara. Ba wai faƙaru na rashin kwandala ake nufi ba, ba haka ake nufi ba. Isa ya ce fuqara'ul mu'minina wasu manya-manyan bayin Allah ne waɗanda suke da wannan. Shai ya gaya mana ya ce hatta daga cikin manyan rijaluci irin su Sayyida Rabi'atul Adawiyya ta taɓa neman ta ce muƙamin faƙaru take buƙata. Aka yi mata murya daga ta ji hatifi ana cewa yanzu baki kai wannan muƙamin ba tukuna. Mukami ne daga mutum cewa bai da komai sai Allah malam. Ba kuma wai a zuciya ne, a sirrin zuciya ne. To.
وأنا أكرم الأولين والآخرين ولا فخرا.
Shugaba ya ce da awwaluna na farko da ahiruna da na ƙarshe, annabi ya ce ba a taɓa yin kamar ni ba. Ni ne ana akramul awwalina wal akhirin. La hawla wala quwwata illa billah. Wannan kalma tana da nauyi. Kalmar nan tana da nauyi. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yadda ya shirya tsarin halitta a haka, bai yadda a samu wani tafawuki a jikin ɗan adam guda ɗaya ta ɓangarori da suka kai ƙwaya biyar ba ma. An ji kafi kowa ilimi, to ƙarfi fa? Ai wani ya fi ka ƙarfi. Kai mai ilimi ne?
To kuɗi fa, kai mai kuɗi ne, to lafiya fa. Haka aka dinga rarrabawa, aka dinga rarrabawa, in ka fi wannan nan, shi wancan ya fi ka da nan. Har aka zo mukamin ga abin da masu mulkin duniya sun da shi suke buƙata guda biyu, Allah ya ce ba za a baku ba. Kai mahaukaci, tunda na raba ka da hankali, to kai zan ba wa wani. Ku da wancan mukami, wannan shi da wannan. Duk mai mulki buƙata ya samu ƙarfin lafiya, amma ba marasa lafiya a duniya irin shugabanni. Sun fi kowa cin abu mai daɗi, sun fi kowa shan ruwa mai kyau, ba sa shan ruwan famfo, sai dai na tataccen ruwa, amma kullum ba su da lafiya, sai an je asibiti an duba su. Kuma sannan ga kuma umarni, saboda su ba abunsu. Shi gidajen kurkukun sun gaya maka an zuba mutane dubu nawa waɗanda sun ce e ne suka ce wannan, suka ce a'a. Shi ne ka faɗi magana ba mai ja maka. To sai Allah ya ce to da wannan lafiya da ka faɗi magana a yadda, sai mahaukaci shi za mu bawa. Mahaukaci ne ya fi kowa lafiya a duk duniyan nan. Ya ɗebi ruwan kwata ya sha, ita yawansa ba komai. Sannan kuma duk abin da ya faɗa da duk abin da ya aikata ba a tuhumarsa. Kaga mai mulki ko wannan abin yake so. Allah ya ce ba za a baka ba. Wannan mara lafiyar za mu bawa mahaukacin nan. To amma tare da haka kana jin yanzu Kamilu Zati yana cewa ana akramul awwalina wal akhirin. Duk na farko ko su waye suka gabata, manzo Allah ya ce da ni da su kamar akwai ne da babu. Wanda duk za su zo nan gaba, da ni da su kamar akwai ne da babu. Ana akramul awwalina wal akhirin. Wannan wace irin kalma ce malam, mai girman mukami, mai ban tajibi. Haka kuma Allah ya shirya. Kuma tare da haka ya ce wallahi wannan mukamin ma ba na ba faɗi haka dan alfahari ba. To,
وعن أنس.
An karɓo daga Sayyidina Anas.
أنا أول الناس يشفع في الجنة.
Ni ne farkon farkon wanda zai ceci 'yan aljanna. A cikin aljanna ma zai ceto. Idan an shiga cikin aljannar zai zo sai ya bi 'yan aljannan nan tun daga na farko har na ƙarshe. Kana aljanna manzila ta farko, ya ce ka taɓa min salati iri kaza, tashi daga nan koma gaba. Tsakanin masu wannan martaba da waccan martaba kamar mu ne da muke hango taurari. To sai ya ɗaga ka imai da kai can gaba, imai da kai can gaba, wannan a mai da shi duk sai musu haka shi ma a cikin aljanna zai wannan ceton.
وأنا أكثر الناس تبعا.
Manzo Allah ya ce ni na fi kowa mabiya a duniya. Kwarai kuwa.
وعن أنس رضي الله عنه.
An karɓo daga Sayyidina Anasu, Allah ya ƙara yadda a gare shi.
قال:
Ya ce,
قال النبي صلى الله عليه وسلم:
manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce,
أنا سيد الناس يوم القيامة.
ni ne shugaban mutane a wunin alkiyama.
وتدرون لم ذلك؟
Kun san ya me yasa abin zai kasance haka? In ji shugaba.
يجمع الله الأولين والآخرين.
Ya ce dalili kuwa Allah zai tattara na farko da na ƙarshe.
وذكر حديث الشفاعة.
Sai ya ambaci hadisin ceto. Dalilin nisa na ce ana sayyidun nasi yawmal qiyama, ni ne shugaban mutane a wunin alkiyama, saboda a ran nan za a taro mutanen farko da na ƙarshe. To kaga ashe wato kalmar shugabanci ba ta taɓa gasgata hakikatan akan wani ɗan adam ba ba manzan Allah ba. Domin waye da wannan wani ɗan fili za a ɗan yankan makurin a ce kai ne dagacin nan unguwar, sai a dinga zuwa wai ana gaishe ka. A nan gurin kai ne hakimi, nan kai ne sarki, a iya ɗan wani guri haka za a ba wannan ba ma a ce kai ne shugaban ƙasa kaza. To wannan ƙasaita da jin buwaya da jin girma, mutanen nan 'yan tsirari ne 'yan kaɗan.
To shi ko shugaba alaihi salatu wassalamu, Allah ya ce to za a yi wannan kimiyyar, za a yi wannan sirrin, zan tashi halittar farko da na ƙarshe. Dukkanin wanda ya taɓa bin wani a ran nan ba wannan ɗin zai bi ba, annabi zai bi. Kana da wani annabi can a zamanin Banu Isra'ila ko menene? Allah ya ce zan a ran nan zan rushe wannan gadojin gaba ɗaya. Kamilu zati zai tashi shi kadai, kowa yana bin sa, ina sauraron me zai hukunta a ran nan. Sallallahu alaihi wasallam.
وعن أبي هريرة رضي الله عنه.
An karɓo daga Sayyidina Abu Huraira, Allah ya ƙara yadda gare shi.
أنه صلى الله عليه وسلم قال:
Shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce:
أدمع أن أكون أعظم الأنبياء أجرا يوم القيامة.
Ina tsammanin zan zamanto mafi girman annabawa lada a wunin alƙiyama.
وفي حديث آخر:
Ya zo a cikin wani hadisi daban.
أما ترضون أن يكون إبراهيم وعيسى فيكم يوم القيامة؟
Ce ku wai kuna ganin kuna me kuke tunani ne, in ji shugaba a cikin wata buwaya da yake faɗa malam. Ita yanzu ku ranar alkiyama fa da sa Annabi Isa da sa Annabi Ibrahim, in kuka duba a cikin ku al'ummata tare za ku gan ku a ciki suna bin ku gaba ɗaya, domin ran nan ni ne alƙiblar duba. Sallallahu alaihi wasallam.
ثم قال:
Sannan sai ya ce:
إنهما في أمتي يوم القيامة.
Shugaba ya ce wallahi su kansu suna cikin al'ummata a ran nan. Bi na kawai suke yi su ga meye zai faru, me zan hukunta, me za yadda na shirya haka za a yi.
أما إبراهيم فيقول:
Yanzu shugaba ya ce Annabi Ibrahim zai zo, za ku ji abin da zai faɗa a gabana.
أنت دعوتي وذريتي فاجعلني من أمتك.
Ni ne Ibrahimu kakanka. Ce na'am. Ya ce kuma ni ne na dinga addu'an nan na cewa rabbana wa ba'as fihim rasulan. Rasulan ɗin nan da nake faɗa ni ne ne wannan addu'ar ya Rasulallah. Ce me kake so Ibrahim? Ya ce ka sa ni a cikin al'ummarka. Faj'alni min ummatika. A cikin nan nake so ka ƙyale ni. Ce shikenan an gama, tsaya a cikinsu.
وأما عيسى
Amma Annabi Isa,
فالأنبياء إخوة بني علات أمهاتهم شتى.
kaga su Kaga su annabawa duk yan uwa ne, ‘ya'yan kishiyoyi ne, iyayensu daban-daban.
وإن عيسى أخي ليس بيني وبينه نبي.
Annabi Isa ɗan uwana ne, babu wani annabi tsakanina da shi.
وأنا أولى الناس به.
Ni ne mafi cancantan mutane da shi.
قوله أنا سيد الناس يوم القيامة.
Kaga da ice ni ne shugaban mutane a wunin alkiyama.
هو سيدهم في الدنيا ويوم القيامة.
Shi ne shugabansu a nan duniya da kuma gobe alkiyama.
ولكن أشار صلى الله عليه وسلم لانفراده فيه بالسودد.
Sai dai shugaba sallallahu alaihi wasallama ya yi nuni ne da cewa shine shugaban mutane a wunin alkiyama, saboda a ran nan zai kaɗaita da shugabanci.
والشفاعة.
Wannan ita ce ƙishirwar da kowane shugaba a duniya, in a duniya ne duk shugaba da wannan ƙishirwar zai mutu. Cewa me isa ƙasa kaza na kasa mamaye ta ta shigo masarautata? Me yasa na kasa mamaye ƙasa kaza ta shigo masarautata? Wannan su sarakuna yanzu a zamanin da iyayenmu kakanninmu can sarakuna, ai dalilin yaƙe-yaƙe kenan. Haka kurin sarki zai wayi gari sarautarsa sai ta bashi cewa dole ne gari kaza in je in mamaye su, su ma su shigo cikin masarauta. Sarkin garin in mai da shi hakimi. Wancan mai mulki shugaban ƙasa kaza, me yasa ƙasa kaza za ta fita daga yanzu? Ko yaƙin da ake da Rasha ɗin nan da Ukraine, me ya faru? Ba kawai cewa suke za su shige su haɗu da waɗansu ba, shi kuma ya ji a mulkinsa ba zai yiwu je ya haɗa kai da waɗansu ba. Shi kenan ake ta ruwan wuta yau tsawon shekara guda.
Kullum sai an yi ɓarin wuta a ƙasan nan. Saboda mai duk shugaba yana kallon zuciyarsa da kallonsa, ina hangen kishiyarsa, abokin tarayyarsa a cikin mulki. To Allah zai karya wannan ƙa'ida ranar alƙiyama. Ran nan shugaban ƙwaya ɗaya ne tak. Duk wanda ka sani bai isa komai ba a ran nan. Ran nan isasshe guda ɗaya ne da zai shiga cikin ƙasaitarsa ya yi irin tasarrufin da ake buƙata. Saboda haka shugaba alaihi salatu wassalam ya faɗi haka.
لانفراده فيه بالسدد والشفاعة دون غيره.
Saboda kaɗaitarsa da shugabanci da kuma ceto ba koma bayan waninsa.
إذ لجأ الناس إليه في ذلك.
Domin mutane kaf ɗinsu da su da masu girmansu za su fake da manzan Allah a wannan rana.
فلم يجدوا سواه.
Ba za su samu wani wanda zai taimake su ba sai annabi. Sai shugaba.
والسيد هو الذي يلجأ الناس إليه في هوائجهم.
Ai shugaba shine wanda mutane suke fakewa a gare shi a wannan rana cikin bukatunsu baki ɗaya.
فكان حينئذ سيدا منفردا من بين البشر.
To don haka shugaba sallallahu alaihi wasallama sai ya kasance a wannan yayi shugaba ne shi makaɗaici tsakanin bayi. To har a nan duniyan ma shine shugaban da kowa ifake da shi. Kowa. Ka karanta tarihin rayuwarsa mana ka gani. Wajen wa ake zuwa idan rigima ta taso? Duk buƙatar kaunu gurinsa ake zuwa. Ba lafiya sai ka je sun tafi gurinsa. Ba ni da lafiya ya Rasulallah. Ba ni da lafiya ma ciwon ma ba zai ba na likita ba mu likita ma. Sai yi musu magani. Sai ya shafi gurin kawai. Da ya shafi gurin sai mutum ya warke. Shine salamun alal shafi faqad bi masisi. To da ya shafi mutum shikenan. Tambayar ilimi ce gurinsa za a taho. Abinci ne babu a gida gurinsa za a taho. Wahala ake fama da ita ta fari gurinsa za a taho. Duk ba an karanta a tarihinsa ba, za mu karanta nan gaba. Su Dukainu su wajen sun kusa 1000 suka zo gurinsa. Dukainu ɗan Sa'idu su 500 ne suka zo. Ƙura ta turnike sanda suka zo gurinsa. Sahabbai suna tsammanin waɗannan musulunci zai samu ƙarfi da su. Suna zuwa, Dukainu shine shugabansu, Dukainu ɗan Sa'idu. Yace yunwa ake a ƙasanmu, a garinmu. To ba inda za mu je sai gurinka. Muna da yaƙinin cewa kai ne in muka zo gurinka za ka ba mu abinci. Nan kowa da ka gani ba wa musulunta muka zo yi ba fa. Mu abinci ne kamu. Yunwa muke ji. Malam. Saboda shi ne sayyidun nasi. Dangwanintarsa kuma ya ce, kai Umar ɗan haɗa je ka ba su abin da suke so. Shi kuma ina ganin tasa buƙatar ma ta fi ƙarfinsa. Ke ka je ka sallame su. Ya Rasulallah, ni kaina ya ce na yi ma izini ka je ka sallame su. Shi kenan. Sai da Umar ya ba su abin da kowa ba zai iya ɗauka ba. Amma Dukaini ya ce da i buɗe ɗakin ɗan buhu ne haka na gani ɗan ƙanƙani. Bai kai girman akuya tana kwance ba. Amma saboda wannan izinin, saboda shine sayyidun nas, sai ce a ba su, kowa a ba shi abin da yake so. Aka dinga loda musu abinci, aka dinga ba su abinci. Duk abin da kowa ransa yake so shi aka ba shi. Saboda izini na shugaba sallallahu alaihi wasallam. Wannan annabi da girma yake. Sallallahu alaihi wasallam.
لم يزاحمه أحد في ذلك ولا ادعاه.
Wani bai matsatsi manzan Allah a nan ba. Wani bai yi da'awar haka a can a kiyama. To a nan duniyan ma duk da'awa ita ƙarya ce ko? Duk wanda ya kalli annabi ya san shine gaskiya. To.
كما قال تعالى:
Kamar yadda Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya ce:
لمن الملك اليوم؟
Wai mulki yau na wane ne?
لله الواحد القهار.
Ai na Allah ne, mulki na Allah ne.
والملك له تعالى في الدنيا والآخرة.
Kaga mulki na Allah ne a duniya da lahira.
لكن في الآخرة انقطعت دعوى المدعين لذلك في الدنيا.
Sai dai da'awan masu da'awa a duniya ta yanke. A duniya wasu suna da'awar suna da mulki, suna da kaza, a lahira kuma babu.
وكذلك لجأ إلى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم جميع الناس في الشفاعة.
Hakanan kuma shugaba gaba ɗayan mutane za su fake da manzan Allah a wunin alkiyama.
في الشفاعة.
A cikin ceto.
فكان سيدهم في الأخرى دون دعوى.
Shine shugabansu a lahira ba tare da da'awa ba.
وعن أنس رضي الله عنه.
An karɓo daga Sayyidina Anasu, Allah ya ƙara yadda a gare shi.
قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Ya ce: Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce:
آتي باب الجنة يوم القيامة.
Zan je wa ƙofar aljanna a wunin alkiyama.
فأستفتح.
Sai in nemi a buɗe ƙofar nan.
فيقول الخازن: من أنت؟
Sai mai gadin ƙofa sai ya ce, waye ike buga ƙofar nan?
فأقول: سيدنا محمد.
Ya ce ni ne Muhammadu.
فيقول: بك أمرت ألا أفتح لأحد قبلك.
Ya ce da kai kaɗai aka yi min izini kada in buɗe wa wani gabaninka.
وعن عبد الله بن عمرو.
An karɓo daga sai na Abdullahi ɗan Amur ɗan As.
قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Ya ce: Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce:
حوضي مسيرة شهر.
Akwai wani tafki da Allah ya bani, tafiyar da za a yi a wuce shi wannan tafki tafiyar wata guda ne.
وزواياه سواء.
Kusurwoyinsa daidai da daidai suke.
وماؤه أبيض من الورق.
Shi wannan tafki nawa ruwansa ya fi zinare haske.
وريحه أطيب من المسك.
Sannan kuma ƙanshinsa ya fi almuski.
كيزانه كنجوم السماء.
Kofunan da ake shan ruwa a tafkin nawa yawansu ya kai yawan taurarin da Allah ya halitta a sama.
من شرب منهم لم يظمأ أبدا.
Idan mutum ya sha wannan tafki nawa har abada ba zai kuma yin ƙishirwa ba.
وعن أبي ذر نحوه.
An karɓo daga Abu Zarrin misalinsa.
وقال: طوله ما بين عمان إلى أيلة.
Ya ce: Tsawon wannan tafki nawa kamar daga Umman zuwa Ailatu.
يشخب فيه ميزابان من الجنة.
Akwai wasu indararai guda biyu da suke kwararowa daga cikin aljanna zuwa ga wannan tafki.
وعن ثوبان مثله.
An karɓo daga Subhana misalin wannan hadisi.
وقال: أحدهما من ذهب.
Ya ce: Ɗaya daga cikinsu na zinare ne.
والآخر من ورق.
Ɗayan kuma na azurfa ne.
وفي رواية حارث بن وهب.
Ya zo a cikin ruwayar Harisu ɗan Wahabu.
كما بين المدينة وصنعاء.
Kamar tsakanin Madina da San'a al-Yaman.
وقال أنس:
Sayyidina Anas ya ce:
أيلة وصنعاء.
Kamar ya ce tsakanin Ailatu da San'a'u.
وقال ابن عمر: كما بين الكوفة والحجر الأسود.
Ibn Umar ya ce: Kamar daga Hajar al-Aswad zuwa Kufa ƙasar Iraki.
وروى حديث الحوض أيضا.
Sayyidina Anas ya ruwaito hadisin nan na tafkin manzan Allah.
وجابر بن سمرة وابن عمر وعقبة بن عامر وحارثة بن وهب الخزاعي والمستورد وأبو برزة الأسلمي وحذيفة بن اليماني وأبو أمامة وزيد بن أرقم وابن مسعود وعبد الله بن زيد وسهل بن سعد وسويد بن جبلة وأبو بكر وعمر بن الخطاب وابن بريدة وأبو سعيد الخدري وعبد الله الصنابحي وأبو هريرة والبراء وجندب وعائشة وأسماء بنت أبي بكر وأبو بكرة وخولة بنت قيس وغيرهم رضي الله عنهم وأجمعين.
Alkali ya ce waɗannan kaf ɗinsu kowa ya faɗi ruwayar, an ruwaito hadisin tafkin Alkausara a gurinsu.
فصل.
Wannan fasali kenan.
في تفضيله بالمحبة والخلة.
To an gama da maganar a tafkin Alkausara da maganar ceto, to sai kuma wannan fasali alkali ya kawo a cikin yadda Allah ya fifita manzan Allah sallallahu alaihi wasallam bil mahabbati, da cewa shi habibullahi, wal hullati, kuma shi badaɗin Allah ne.
جاءت بذلك الآثار الصحيحة.
Hadisai ingantattu sun zo da wancananka.
واختص على ألسنة المسلمين.
Sannan kuma an keɓanci manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a bisa harsunan musulmai Da cewa shi habibullahi, masoyin Allah ne.
بحبيب الله.
Amma a wata lamha ta waɗansu bayin Allah suka ce kaga Ubangiji ƙarara sai ya ce wata kazallahu Ibrahima khalila. Ya faɗa ƙarara ya ce inna Allah hasdafa Adama. Ya faɗa ƙarara ya ce wa kallama Allahu Musa takalima. To sai aka ce to a cikin irin wannan yadda ike faɗa kaza ike faɗa kaza, shi shugabanmu mai Allah ice ya riƙe shi. Za ka ce shi bai faɗi komai ba, kawai abin da ice Muhammadun Rasulullah. To don haka kasancewa shi wannan sunan da i faɗa Muhammadun Rasulullah, shi teku ne ya haɗiye komai, ya haɗiye duk abin da zai zo ƙwaƙwalwarka na mukami, annabi ya haɗiye shi. Shi yasa waɗansu da suka zo suka ce su manzan Allah ya musu shaida su masoyan Allah ne, sai Allah ya ce a qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah. Ka gaya musu abin da yake akwai, duk da na ce na zaɓuwa ne, na zaɓuwa ne, to kai da an bi ka duk mukaman da na ce na zaɓuwa ne da su, da an bi ka sai in ba wa mutum wannan mukamin. Yanzu dai ba soyayya ake ganinta a ce wani habibullahi ba ne. Allah ya ce to ana bin kama sai in sa mutum ya zama habibullahi. To kai kuma menene kai? Ka ji fa. Ka gaya musu idan suna son Allah da gaske, Allah ce ka gaya musu su bi ka, fattabi'uni, ni za ku bi, kuna bi na to kun zama ahibba'ullahi. To ka ji fa. Shi yanzu kana so ka zama badaɗin Ubangiji, ka ba annabi. Kana so ka zance da Allah, bi manzan Allah. Duk sai a baka. Baka ji sanda ya zo Hassanu bin Sabit yake magana zai wa manzan Allah yabo, ya ce a sa mu kujera, ya zauna kan kujeran nan, ya ce uhujuhum, yi magana, yi waƙa, ka yi wa Ƙuraishawa zambo. Ya ce wa ma aka ruhul qudus. Da Allah ya ce wa ataina Isa ibn Maryam al bayyinati wa ayyadnahu bi ruhil qudus. Allah ya ce kai ma na baka ruhul qudus yanzu, yi waƙa ba komai. To shi shugaba ba san inda ya tsaya ba, ba a san farkonsa ba, ba a san ƙarshensa. Alayhi salatu wassalam. To shine nan alƙali ya ce an keɓanci shugaba alayhi salatu wassalam a harshen musulmai da cewa shi masoyin Allah ne ƙwarai.
أخبرنا أبو القاسم بن إبراهيم الخطيب وغيره عن كريمة بنت أحمد حدثنا أبو الهيثمي وحدثنا حسين بن محمد الحافظ سماء عليه حدثنا القاضي أبو الوليد حدثنا عبد الله بن أحمد حدثنا أبو الهيثمي حدثنا أبو عبد الله محمد بن يوسف حدثنا محمد بن إسماعيل حدثنا عبد الله بن محمد حدثنا أبو عامر حدثنا فليح حدثنا أبو النضر بن بسر عن سعيد أبو النضر بن بسر بن سعيد عن أبي سعيد عن النبي صلى الله عليه وسلم.
Daga Abu Sa'idin daga Annabi sallallahu alaihi wasallama.
قال لو كنت متخذا خليلا غير ربي لاتخذت أبا بكر.
Ya ce Da zan riƙi wani badaɗi a duniya ba Ubangiji ba, sai na riƙi Sayyidina Abubakar.
وفي حديث آخر.
A wani hadisi daban.
وإن صاحبكم خليل الله.
Ni hakika kun ga abokin nan naku badaɗin Allah ne, shine shugabanmu sallallahu alaihi wasallam.
ومن طريق عبد الله بن مسعود.
Ya zo daga wani tafarki na Abdullahi dan Mas'udin.
وقد اتخذ الله صاحبكم خليلا.
Hakika Ubangiji ya riƙi badaɗin nan abokin nan naku, yana nufin shugabanku kenan.
وعن ابن عباس قال:
An karɓo daga Sayyidina Abdullahi dan Abbasin ya ce:
جلس ناس من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم ينتظرونه.
Wasu mutane daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama sun zauna suna sauraron fitowar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama.
قال: فخرج.
Sai ya ce: Sai manzan Allah ya fito.
حتى إذا دنا منهم سمعهم يتذاكرون.
Yayin da ya fito sai ya ji su suna tattaunawa.
فسمع حديثهم.
Sai ya ji abin da suke faɗa.
فقال بعضهم:
Sai shashinsu ya ce:
عجبا، إن الله اتخذ إبراهيم من خلقه خليلا.
Ina mamaki, ni ina wani mamaki, in ji wannan sahabi na Annabi. Allah ya riƙi Annabi Ibrahim badaɗi. To.
وقال آخر:
Wani sai daga cikin ɗayan sai ya ce:
ماذا بأعجب من كلام موسى كلمه الله تكليما.
Ai duk abin da kake mamaki na Allah ya riƙe Annabi Ibrahim badaɗi, ai bai fi mamakin da Allah ya ce wa kallama Allahu Musa ta kalima. Allah ya yi magana da Annabi Musa, wancan bai fi wannan ba.
وقال آخر:
Wani sai ya ce:
فعيسى كلمة الله وروحه.
To duk ku gama wannan magana da Allah ya ce kuma Annabi Isa kalma Allah ne, ruhin Allah ne fa.
وقال آخر:
Wani ɗaya daga cikinsu sai ya ce, su huɗu ne dama.
آدم اصطفاه الله.
Ya ce kuna magana haka, Allah ya ce inna Allah hastafa Adama. To yanzu wannan istifa'in da aka yi masa kuna ganin anya bai fi duk wa'ancan mukaman ba?
فخرج عليهم فسلم.
Sai shugaban halitta sallallahu alaihi wasallama sai ya fito zuwa gare su, sai i shigo gurinsu, sai i musu sallama.
وقال: قد سمعت كلامكم وعجبكم.
Sai ya ce: Duk wato zancenku da kuke na ji shi, kuma duk mamakinku na ji shi.
أن الله تعالى اتخذ إبراهيم خليلا وهو كذلك.
Ubangiji ya riƙe Annabi Ibrahim badaɗi ƙwarai kuwa. Annabi Ibrahim badaɗin Allah ne, in ji shugaba.
وموسى نجي الله وهو كذلك.
Annabi Musa ya yi zance da Allah ƙwarai, haka abin yake.
وعيسى روح الله وهو كذلك.
Annabi Isa ruhun lahi ne, haka magana take.
وآدم اصطفاه الله وهو كذلك.
Kai kuma ka ce ka fi mamaki Allah ya zaɓi Annabi Adamu cewa shi zaɓaɓɓe ne, ƙwarai kuwa haka ne.
ألا.
To ku saurara.
وأنا حبيب الله ولا فخر.
Saboda shari'u ne kuma shine rahmatul lil alamin. Yanzu kaga a wannan abun cetar su fa zai yi, ceto zai musu anan. Yanzu in suka tafa iya nan sai Allah ya kama su, saboda suna tare da kuɗi da'iratul wujudi gaba ɗaya. To kuma gashi a wannan halara suna wannan zance. To Allah ya gaya masa ya ce to ga abin da zaka gaya musu a sake daidaita musu tafiyarsu. Sai ce ala, ku saurara, ku nutsu, ku ji abin da za a gaya muku. Shine ma'ana ala. Sai ce wa ana habibullahi, ni masoyin Allah ne.
ولا فخر.
Ba tare da alfahari ba.
وأنا حامل لواء الحمد يوم القيامة ولا فخر.
Ni dan ɗauki liwa'ul hamdi. Duk annabawan da kuke faɗa ɗin nan, da wanda ike badaɗin Allah, da najiyun lahi, da ruhun lahi, Adamu allazi istafahu Allah. To gaba ɗayansu in na ɗaga tuta ta cikin ta su zo su ɓuya.
وأنا أول شافئ وأول مشفع ولا فخر.
Dukkaninsu ni zan cece su ranar alkiyama. Ba ina alfahari da wannan ba ne kuma.
وأنا أول من يهرق حلق الجنة.
Dukkaninsu sai na buɗe aljanna za su shiga wallahi. Ni zan je in kwankwasa ƙofa aljanna a buɗe ta sannan kowa ya shiga.
فيفتح الله لي.
Sai Ubangiji ya buɗe mun ƙofa aljannar.
فيدخلنيها ومعي فقراء المؤمنين.
Ya shigar da ni tare da ni akwai fuqara'ul mu'minina.
ولا فخر.
Bana alfahari da wannan.
وأنا أكرم الأولين والآخرين ولا فخر.
To ku tsaya ku ji, duk halittar farko da na ƙarshe ni ne shugabansu.
وفي حديث أبي هريرة رضي الله عنه.
Ya zo a cikin hadisin nan na Abu Huraira, Allah ya ƙara yadda a gare shi.
من قول الله تعالى لنبيه صلى الله عليه وسلم.
Daga faɗin Allah ga annabinsa sallallahu alaihi wasallama.
إني اتخذتك خليلا.
Na riƙe ka badaɗi ya Rasulallahi.
وهو مكتوب في التوراة.
An rubuta a cikin Attaura.
أصبو حبيب الرحمن.
Shi Asubu sunansa ne a cikin Attaura. Asubu, alif da sinun da ba'un. Allah ya ce shi Asubu Khalilur Rahman, shi Allah yake so, shi ne badaɗin Allah. Lokaci ya cika, to alhamdulillah, to za mu tsaya a nan kuma sai goben Allah ya kai mu. Allah ya ƙara annabi wasila da fadila. Allah ya ƙara annabi wasila da fadila. Kamar da yadda aka sani a jiya, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya karɓi ɗaya daga cikin gaggawan da muke zama da su a wannan makaranta tamu ta Ashafa, Muhammadu Bello, ɗan sarkin Ƙaraye. Kaga jiya Allah ya karɓe shi. Kaga rana ita yau yana nan a zaune, da shi aka yi karatu. Ranar Juma'a da shi aka yi karatu. Amma a sabiƙin ilimin Allah, wanda shi ma bai iɗila'in wannan ba, ina faɗar rana ita yau fa kai kana cikin kabarinka za a yi karatun nan. Kaga akwai abin mamaki, akwai abin mamaki. Shi al'amura na Ubangiji suna da shai ya ce irin wannan tajalliyatun ma kaɗai ya isa mutum ya ji tsoron Allah. Iyan nan sai dai malamu kaɗan yaro yake gami ce wannan ya isa bawa ya ji tsoron Allah, domin baka san me za a yi ba. Kowa ya rankofar da kansa a ƙarƙashin ikon Allah. A ce kana mururinka, kana mururinka, amma ana gaya maka a rubutun halarar Ubangiji in wannan ranar ta kewayo kai kana cikin kabarinka a kwance. Ya aka shirya, ya za a yi, ta wace siga, ta wane yanayi, bawa bai san komai ba. Isa in ka ga mutum ya samu nasara to ya dafe janibin manzan Allah. Malam shine ainihin lamari a duniya. Ko me kake da'awa da shi, wallahi ba abin da'awa ba ne. To Muhammadu Bello Allah ya karɓe shi. Da kuma mun yi karatu na ceto, muna tawassuli da annabi. Muna masa kamun kafa da alfarmar wannan annabi mai girma. Allah ya sa shi a cikin ceton manzan Allah, yadda ya hidimta wa addini, wanda ya taso a cikin ƙarfin lamari. Samari saurayi ne wanda ake buƙatar su a irin wannan lokaci, a inda ike rayuwa ƙarfin ruhinsa na riƙonsa da addini ya ja samari da yawa sun kama tafarkin Allah saboda shi, waɗanda a jiya suna cikin ruɗani, suna cikin zamewar ƙafa, amma albarkacinsa a zazar da ike rayuwa ya gina, an gina makaranta, ana tarbiyyanta yara da samari da iyaye mata, ana ta hidimar addini. To kuma Allah ya rubuta cewa duk wata rai Lokacin da muka rubuta mata in yayi kiranta zami. Ishara cewa Allah shine mai ƙarfi. To muna tawassuli da annabi. Allah ya gafarta wa Muhammadu Bello. Allah ya gafarta masa. Allah ya gafarta masa. Wannan halara ta Shehu Ali Harazimi ba ta manta da shi ba. Ba za ta manta da shi ba. An samu imani, an samu haske. Lokacin da zai rasu ya rubuta wasiyar duk abin da za a yi masa. To kaga wannan ya isa daga cewa haske na tsayawa tafarkin Allah. Abokinsa Mujtaba ya gaya min, ya ce baya jin daɗi, ya ce to zai je asibiti, amma ya ɗauko littafi ya ga yana ta rubutu, yana ta rubutu. Ya rubuta wasu, hatta masu yi masa wanka duk ya faɗa, wane da wane da wane da wane su yi min wanka, da wane da wane halifa in yana nan iman sallah, in baya nan Malam Hussaini ɗan bari imin sallah, in baya nan ni in masalla. Kaji duk ya rubuta abubuwa daban-daban. Kaga alama an samu karɓuwa gurin Allah. Saboda haka to shine hanyar abu annabi, a so annabi, a girmama shi, dinga yi masa hidima. To kuma ya tafi zuwa inda kuma shine matabbata, shine matabbata. Nan duniya duk abin da ake yi kamar wasan kwaikwayo ne. To a din abin da ake yi din ka tsaya kai ka riƙe gaskiya, shine ka riƙe manzan Allah. Kada ruɗanin zamani da abin nan ya janye tunaninmu mu faɗa cikin wata halaka da ba ta da amfani. To Allah ka gafarta masa, Allah ka gafarta masa, Allah ka raya bayansa, Allah ka inganta bayansa. Mahaifinsa da mahaifiyarsa duk da suka koma ga Allah, Allah gafarta musu. In abubuwan da ibari na addini da ake na makaranta da ɗalibansa, Allah ta'ala ya yi riko da hannunsu. Allah ya raye dukan abubuwan da ya kafa. Albarka shugaba sallallahu alaihi wasallama. Karanta masa a fida'i Fatiha ɗaya, Ayatul Kursi uku, qul huwallahu uku, Salatul Fati uku.